Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni na Umar Iskalbisan da kusa da Kalbisan Palmistry. Za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel a YouTube, a Facebook ko kuma a TikTok. Za ku same ni a Umar S Kalibson a TikTok tare da Ilimin Tafin Hannu ko kuma Karatun Tafin Hannu duka a TikTok. Kamfanin J Usas Property suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, shirin da za a dinga bayani da karatu akan burji. Ina da wani tsari da wani ƙa'ida guda ɗaya. Idan na ɗauki abu guda ɗaya, har sai na cimma nasara akan shi kafin nake karkata na ɗauki wani abu. Wanda suke bibiya na sun san na karatu akan tafin hannu. Mun yi basic palmistry, karatun farko akan tafin hannu. Muka zo muka yi Chinese palmistry. Bayan mun yi karatu a Chinese palmistry, tukuna zo na ɗauko karatu akan abin da ya danganci Indian sign, Indian part akan palmistry. Wannan karatu daban-daban na karatun tafin hannu duka guda uku na ɗauki kowanne daga ciki na yi bayani a kai. Kuma kowanne sai na kai matakin ƙarshe nake zuwa in kuma ɗauko wani. Na yi karatu akan tawadan Allah, na kuma yi karatu akan kaukabai, lokacin shigan taurari, duka za ku same shi a YouTube channel ɗina. Sunan ma playlist ɗin kaukabai Sa'atu Kabar. Bayan na yi wannan karatu, na yi karatu akan burji, inda kuma burji tun daga kan Himlu har zuwa Hutu, shi ma na musu bidiyo ɗaya a wancan lokaci. Na faɗi ranar sa'a, lokaci, hali, ɗabi'u, kamanceceniya ko kamannin masu wa'innan burji. Na faɗi abin da ya dace da su da kuma sana'o'i da ayyuka da ya cancance su. Na faɗi sunan Allah da ya dace da su. Duka wa'innan za ku samu a YouTube channel. Bayan haka na yi karatu akan tawadan Allah a jiki, ita ma za ku samu bayanin a YouTube channel. Bayan haka kuma na yi karatu akan abin da ya danganci aure, haɗuwar namba, masharika, duka za ku samu a YouTube channel. So na kuma dawo kan yanzu karatun da nake kai ko na fara yi, shine karatu akan burji wanda yake da alaƙa da date of birth mai tsawon bayani mai faɗin gaske, inda zan yi bidiyo shida shida a kowane burji. Kowane wata zan dinga sa burji guda ɗaya ne har in ɗora videos ɗinsa gaba ɗaya. Abin nufi, Himlu a January na yi shi complete January, maganar Himlu ne. February gabaki ɗayansa akan Saur ne. March gabaki ɗayansa akan burjin gidan uku ne, Jauza'a. April gabaki ɗayansa akan burjin Surɗan ne Dizami. So wannan shine bidiyo na ƙarshe akan burjin Surɗan. Surɗan Cancer shine ma'in gidan huɗu a karatun da muke na Hausa. Ana siffata shi a matsayin ƙaguwa, da Hausa ana kiran shi da ƙaguwa, da Turanci ana kiran shi da Surɗan Cancer, da Larabci suke kiran shi da Surɗan. Yau za mu faɗi wasu abubuwa kamar haka. Things to do for better relationship. Abubuwa guda huɗu da za ka yi a kan soyayya ko alaƙa da zai zamto ka ji daɗin alaƙa a matsayinka na mai burjin Surɗan. Abu na farko, stop giving until you empty ko empty. Stop giving till you are empty. Abu nufi a nan shine ka daina shiga dole sai ka daina shiga soyayya da dukkan zuciyanka, ka zamto cewa kana yawan kyauta da har sai ka rasa abin da kake da shi. Saboda mai burjin Surɗan bai iya kyauta ba in yana son ka. Saboda idan yanzu last card ɗin shi ₦10,000 ne, budurwar shi tana cikin wani yanayi da tana buƙatar 8,000, zai iya ɗaukar duka 10,000 nan ya bata. To ka kiyaye haka a matsayinka na Surɗan, wannan ba naka ba ne. Hutu ma yana da irin wannan shiririta, don wani a gurina shiririta ne. So ka kiyaye. Abu na biyu kuma, don't sacrifice yourself to maintain a perfect image. Abu nufi, kar ka kasance da kanka da wani yanda za ka yi komai wai don ka ga cewa komai ya yi daidai ko kuma komai sai ya tafi yadda kake so. A soyayya ba a ƙure kai, ba a kai kai ƙarshe. Kai mai burjin Surɗan ka fi kowa wannan shiriritan, sai ka kiyaye, kar ka zo ka iya maintaining kanka. In ba haka ba kana wahalar da kanka a wajen tafiyar da rayuwa, sai ka kiyaye. Abu na gaba kuma shine stay true to who you are. Ka kasance da kanka da wanda kake so. Na tuna da wani wa'azi muna yara, wai wa'azin Fir'auna, aka kira ni ake ma Fir'auna, ka kasance da kanka da wanda kake so, wai ce huwayya. Abu nufi a nan shine ka kasance da kanka a yanda kake. Ma'ana ka zamto mai kaifi ɗaya da gaskiya ɗaya kan abin da kake a bisa ɗabi'unka. Shi yasa wani gurin Uzu yake burge ni, shi kawai zai yi zai yi, ba zai ba ba zai yi ba. Haka Himlu, duk masu burjin narin nan su straight forward haka suke. So da haka kai mai burjin Surɗan, ka kasance wanda zai zamto cewa abin da zaka iya shi kake yi, abin da kake nuna shine abin da kake da shi. In ka kasance sai ka nuna ƙurewa ko kai ka ƙure kanka, to zaka kai kanka ka baro. Abu na gaba, express what you need. Don't expect them to guess. Abin nufi a nan shine ka faɗi abin da ke ranka, ka faɗi abin da yake na zahiri.
Kuma ka bayyana abin da yake cikin zuciyanka. Kada ka bari a dinga canke-canke akan abin da kake yi, ko kuma a dinga canke, ma'ana in ba fushi kai ba a dinga cewa kila fushi yayi, kila kina ta kiran shi bai ɗaga ba. Kai kuma da ka ɗaga waya, "Hello, ya aka yi? Wato ka ɗauki ɗaga min waya kaza kaza ko a bar magana ba za ki fahimta ko ba." A'a, kar kai haka. Ka kasance mai faɗan abin da yake cikin ranka, kuma ka kasance mai bayyana damuwarka ko farin cikinka ko annashuwarka ko kuma wani abun da zai zamto cewa kada ka sa mutane suna guessing, ma'ana su yi tunanin haka ne, a ba haka ba ne, a abu kaza ne, kai anya kaza ne, su yi tunanin haka. Ka kasance mai bayyanawa gaskiya kenan. Abu na gaba kuma, ka daina ɓoye-ɓoye ko zurfin ciki akan abu. Duk abin da ka ji ka takura a kai, ka bayyana takuranka akan wannan abun. Abun nufi a nan shine, idan ka ji ka takura akan lamari ko ka ji lamari na ƙuntata maka ko kana jin wani yanayi haka a cikin wannan fannin, ka yi bayani fa, kar ka kasance kana ɓoyewa. In ba haka ba, rashin maganan ko shiru ɗin mai iya jawo ma matsala ne. Abu na biyar shine kuma ka, abu na shida kai, don't fear disagreement. Kar ka ji tsoron tattaunawa ko kuma musu, misali, tunda dai musu ɗin shi za wannan, amma tattaunawa, kar ka ji tsoron rashin yadda ko rashin amincewa ga wani. Ma'ana kana son abu a wajen wani, ka dinga tsorata wajen yin magana ko kuma rashin nuna yadda a kai. Kar ka ji tsoron wannan, ka tunkari abu direct in kana son ka yi magana akan abun ko kuma magana akan abu, ka bayyana abin da yake tattare da kai ko abin da ke zuciyanka. Abu na bakwai shine give them space. Idan mutum ya nuna cewa kamar ka takura masa ko kuma kana yawan takura masa ko kuma kana da naci a kansa, ka dinga ɗan ja baya, kana ɗan riƙe girman ka, ka gane, kana ɗan riƙe mutuncin kanka. Hakan zai matuƙar taimaka maka sosai. So abu na bakwai, na takwas kuma shine learn your mood. Ka fahimci yadda kake. Idan kana cikin fushi, ka kasance kana ƙoƙarin sa wa kanka farin ciki, ka nuna kuma kana cikin fushin, ka nuna wanda ya sa ka fushi cewa ka yi fushi. Shi ma wannan in kana yin shi zai zamto kana da good relationship, ma'ana soyayyar ke da shi zai zamto cewa akwai balance, ba takura ko cutar da wani ko cututuwa, ko da a zamantakewan aure ne ko a iskanci ne, ku kuka sani. Abu na 10 shine be in control, saboda wani lokacin kai kakan kasance shirme wani haka haka da kai, saboda bai sultan dole muku filla filla, saboda ku ɗin nan yana da tsama da ku. So ya zamto cewa wani zubin kana da hauka hauka ko shiririta shiririta. To wannan shiririta shiriritan ko hauka haukan da kake, ka zamto kana iya controlling kanka a wani babi ko a wani fage haka a rayuwa ko a aure ko a zamantakewa ko ma a menene, ya zamto dai kana iya gyara alaƙarka dai da mutane, saboda ya zamto kana da personal security akan rayuwanka, ka iya controlling mood ɗinka, ka iya controlling emotion ɗinka, to zaka ji daɗin zamantakewa. Sai kuma top five problems faced by Surɗan, problems guda biyar da su akan iya facing ɗinsu a dangane da relationship ga mai da mai burjin Surɗan. Na farko, hankalinka da nuna soyayya mai zurfi, hakan na iya taɓa zuciyarka in aka yi maka abin da bai kamata ba ko aka maka abin da zai taɓa tunaninka ko kuma abin da zuciyanka ba za ta iya ɗauka ba, sai ka kiyaye wannan. Shi ma abu ne da zai iya jawo maka problem a tarayyarka ko a zamantakewanka. Abu na biyu kuma shine ka rage yawan yadda sosai akan soyayya. Yawan yadda na iya jawo maka problem ko damuwa, wanda hakan na iya jawo tashin hankali da zai iya taɓa ka a tattare da zamantakewa. So abu na gaba kuma shine ka kasance mai zaman gida, ka kasance mai zaman gida ko mai zama waje ɗaya. Wannan yana da kyau kai da kake so ka yi rayuwa da mai burjin Surɗan ka san shi da wannan ɗabi'a na yawan zama waje ɗaya ko zama gida. Hakan na iya bayyana cewa son zama waje ɗaya ba laifi ba ne, amma yawan motsa jiki ko yin motsa-motsa da wani abu hakan na da matuƙar taimakawa. So amma dai wannan abubuwa ɗin problems ne da mai wanda yake tare da mai burjin Surɗan zai iya ganin haka a matsayin matsala. Sai abu na gaba shine moody, ko farin ciki ko baƙin ciki ba ka iya bambance su a duk sanda kake cikin wani yanayi ko kuma abin da yake cikin ranka. Ba ka iya gane cewa yanzu bai kamata in yi kaza ba, in yi kaza saboda raina a ɓace yake, ko ya kamata in yi kaza da kaza, ko bai kamata in yi kaza da kaza ba saboda ina cikin farin ciki. So nan ma ka dinga kiyaye su da kuma duk abin da ya kamata a ce ka yi a cikin farin ciki ko a cikin baƙin ciki. Abu na gaba kuma, ka kiyaye shaye-shaye, musamman na kayan maye, wanda kai mai burjin Surɗan ka je kana haka haukacewa za ka yi. Mai burjin Surɗan yana shaye-shaye yana zama mental ne, bai da ƙarfin ƙwaƙwalwar da zai iya yin shaye-shayen da zai ji daɗi ya iya. Kun dai gane, shaye-shaye sai mai babban kai. So wannan shine abin da Abubuwa guda huɗu ko in ce guda biyar da zan yi magana a kai. Sai kuma abubuwan da ya kamata ka sani kafin neman mace mai burjin gidan huɗu, ko kuma ke in mai burjin gidan huɗu ya zo gare ki, ga abubuwa guda bakwai da ya kamata a ce ka iya sani a tattare da su. Abu na farko, they take care of people. Wa'inda suke so, wanda suke soyayya da su, suna ƙoƙarin nuna musu caring, su yi ƙoƙarin ba su the best way to love. Abun nufi a nan shine su yi ƙoƙarin nuna musu soyayya ta gaskiya, ko kuma caring, kamar a ce kyautatawa haka, ko kuma a ce irin nuna ƙauna ko nuna damuwan su a kanka. So suna da wannan. Abu na biyu kuma, they appreciate good food, suna da matuƙar son abinci mai daɗi ko kuma abu mai daɗi. In kana da ita, irin ɗan take away, abu mai daɗi na ƙwalaman nan, ka dinga mata misali, tana son wannan, ko kuma kina yana son abinci mai daɗi, yawwa, irin ɗan girkin sallah na ɗan wannan ɗin nan, ɗan kun gane ai, ɗan abincin shan ruwan nan haka. So mai daɗi dai, mai burjin Sultan na son wannan. Ko mijinki ne kina mai abinci mai daɗi, ko mai iya shegen ki zai iya ɗauke kai a kai, sai dai ya dinga bari a zuciya yana damunsa. Abu na uku shine mutane dangi su ne abu na farko a tattare da su. Ka girmama dangin su, ka nuna dangin su na da muhimmanci, to shi mai burjin Sultan yana jin daɗin haka a tattare da rayuwa. Abu na gaba kuma shine su mutane da sun fi gane zaman gida, kamar yadda nake yawan faɗa, akan da rayuwa cikin gida. Ka san da wannan, mai burjin Sultan bai cika son yawo ko yawace yawace ba, yawwa, sai a kiyaye haka. Abu na gaba kuma shine very emotional. Za su ji yanzu suna cikin farin ciki, in abun fushi ne za su ji fushin yayi yawa, in abun ƙuntatuwa ne za su ji suna cikin ƙunci. Duk dai wanne kowanne daga ciki suna iya jin kowanne a taƙaice. Suna jin farin ciki da yawa mai yawa, suna jin haushi mai yawa, suna jin tsana mai yawa, suna jin soyayya mai yawa, duka su. Shi yasa ake so su iya controlling mind ɗinsu a irin kowane irin lokaci. So abu na gaba kuma mai burjin Sultan da ya kamata ya sani ko ya gane shine idan kai mai da kake so ka yi soyayya mai burjin Sultan ko kake tare da shi, abu na gaba da ya kamata ka sani shine baya son rigima, bai son hayaniya ko rigima ko cece-kuce haka, bai son wannan. A taƙaice dai ba sa son conflict, hakan na da matsala, suna samun matsala akan hakan. Abu na gaba kuma shine they expect a lot, suna da yawan sa tsammani. Idan ka ce mai burjin Sultan, "Kar ka damu, zan ma wata kyauta ta bajinta kwanan nan," to zai ta tsammani, zai ta tunanin me zaka bashi, me zai ta tsammani ne. So sai a samu kiyayewa akan haka. So sai kuma understanding Cancer woman, ka san mace mai burjin Sultan yanda take, ga abubuwa kamar haka. A personality trait ɗinta, mace mai burjin Sultan, abu na farko, za ta kasance sensitive, mace ce mai hankali da nutsuwa, za ta zamto tana da hankali, tana da nutsuwa. Abu na biyu kuma son rai, sai ka sani tana da son kanta, sai ku kiyaye. Abu na gaba kuma creative imagination ɗinta yana zama na musamman, tana da hikimar ƙirƙire-ƙirƙire ko kuma basirar nazarce-nazarce wajen yin abu. Mai burjin Sultan tana da wannan a tattare da ita. Abu na gaba kuma shine loyal, tana da yadda da aminci, tana da wannan a tattare da rayuwarta. Abu na gaba da mai burjin Sultan mace take da shi shine shiga damuwa, tana da yawan shiga damuwa, kuma wannan abun na iya taɓa tunaninta ya kuma iya taɓa zuciyarta. Sai a zamto cewa an kiyaye, ka kiyaye, ka san da haka. Abu na gaba kuma shine wani lokacin ba a iya gane ina suka sa kai ko ina suka dosa, sai ka kasa gane meye ne, me take so, me ba ta so. Ko da tana gidanka ma za ta iya zamto cewa ta zama unpredictable, ba a iya tantance ko kuma ba a iya gane me take ra'ayi ko me ba ta ra'ayi. So like and dislike ɗinta shine menene take so da kuma menene ba ta so. Like and dislike ɗin mace mai burjin Sultan shine, abu na farko, abin da take so shine nutsuwa, tana son nutsuwa, tana son hutawa, tana son farin ciki, tana son abinci mai daɗi mai kyau, tana son kuma a nuna mata soyayya. Waƴannan abubuwa shine mace mai burjin Sultan tafi ƙauna, tafi buƙata, tafi so, tafi kuma in kana mata wannan za ta ga cewa kai ne the worst one a duniya, ba wani sai bayan kai. Abin da ba ta so kuma shine gulma, ƙularwa, cin mutunci ko kuma ka yi mata sharri. To wannan kuma duk yanda kuke da ita akwai problem a wannan babu, sai a kiyaye. Ko kai namiji ne ko ma mace ce, sai ki kiyaye in dai kina da wata ƙawa mai burjin Sultan, sai ki san da wannan a rayuwarsu. Sai kuma a fagen soyayya suna da haƙuri, suna da gaskiya, suna da very kind, kuma suna da caring akan wanda suke so, suna da caring kamar yadda na faɗa, generally mace da namiji duk suna da wannan, kuma suna da appreciating. Duk ƙanƙantar abin da kai musu za su gode, su nuna farin cikin su, su nuna jin daɗin su. Wannan shine. Akwai wata da na, amma ita wannan Hutu ce, Da na taɓa consultating, tana cikin wani yanayi, kuma ma'aikaciya ce haka, babban ma a ma'aikata haka, babban ma'aikaciya ce mai matsayi sosai. Na taɓa consultating ɗinta, so na ba ta shawarwari, na nuna mata ga, sai take ce min, "Kai, amma kai ma dai yanda aka yi burjin ma'i ne da kai ko? Saboda na ga yadda kake ba da shawara da yadda kake yin abubuwan ka da yadda kake gaggaya min abubuwa da suka kamata da waye waye, kawai tunani nake kai ma ma'in ne kamar da ni ma nake ma'i." Dan ita ma'i ne, tunaninta ita take ma'i ne. To ku sani wani abu da ni shine yanayin burjin ka yanayin da zan mu'amalance ka ne. Idan kai nari ne, zan maka abu yanda kuke yi ne, yauwa. In kai ma'i ne, zan maka abu yanda kai ma'i suke. In kai turabi ne, zan maka abu yanda turabi suke. In kai hawa'i ne, zan maka abu yanda hawa'i suke yi ne. Ni haka nake, ina canja burji na kowane moment. Yauwa, kama sani wani ta rana ni ina zama ƙausu, wata rana ina zama jadayu, wata rana ina zama jauza'a. Abu ne I understand all them, na san ya suke, ya yanayin su yake, ya rayuwar su yake, yaya suke a mu'amala, ya suke magana, ya yanayin muryar su yake, kowanne zan iya sauya maka. Idan kuka bibiyi videos ɗina tun daga kan na farko sauro da na fara zuwa yanzu, ko ba ma wannan ba, ko da tsofaffin videos ɗina ne, za ku iya gane cewa wani rana murya na daban, wani rana yanayi na daban, wani rana yanayin wani ina daban. Shi yasa ko a comment section mutane suna cewa ni burji kaza, su ce burji kaza. Akwai dai mutum ɗaya da ya canki burji na ya faɗa, kuma na san ya san karatu, saboda yana ganin fuskata da kamannina da yanayi na, ya san cewa wannan kaza ne. Sai da ya faɗi fuska ta nawa ma nake, kawai na yi like na wuce, na ƙi comment, saboda in na yi comment wasu suna ga su gano, "Oh, ashe kai kaza ne." To amma dai yanzu ma ku yi guessing wani burji nake. Amma ni ina zama kowane irin burji fa, kuma wani sirrin karatu ne. Yawwa, ina iya rikida. Akwai wani babba a Kano, yana da burjin da za mu yi magana da nan gaba, amma burjin da yake nunawa wani burji daban ne, yana amfani da ja da fari. To ba dai cewa na ba ne. Sai kuma abu na gaba shine a career da kuɗi. Macen Sultan a career da kuɗi shine a fagen nursing, journalist, teaching, counseling, lecturing, da kuma various form of art, designing, duk wayannan abubuwa da yana da kyau a tattare da ita. Veterinarian, masu ba da masana ilimin dabbobi ko likitan dabbobi kenan, ko medical, ko kuma day care worker, ko kuma social worker, ko novelist. Duk waɗannan mai burjin Sultan mace za ta iya yi ta shahara a wannan field ɗin. Field ɗinta ne da za ta iya samun nasara a kai, ko kuma chef, ko kuma historian, masani ilimin tarihance-tarihance, masanin abinci, masanin likitanci, kiwon lafiya, fannin operation, masanin wanda zai guiding ɗin mutane akan lamura na damuwa na rayuwarsu, mai ba da shawara akan harkokin yau da gobe. Ma duk waɗannan mai burjin Sultan mace za ta iya yi. So sai mu tafi kuma a fagen abokantaka. A mai burjin Sultan a fagen abokantaka, ita ce uwar taro, fasa taro kuma. Ko da macen Uzu a guri, ita mai burjin Sultan ita kuma uwar taro ce. In baka nan sai ta nemi me yasa baka nan, me yasa wane bai zo ba, me yasa ba ma tare da wane. Duk ƙawayenta suna kasancewa cikin farin ciki idan tana tare da su. Duka ƙawayenta tana da wannan, kuma tana da damuwa da friends ɗinta. Wannan ita haka take, fasa taro ce. Amma muka shiga na burjin Uzu ma za mu ji ya suke. Sai a fashion style kuma tana da son gaye a gida, kuma tana son ka ta nuna ƙauna da kuma son ka ƙaunace ta, son ta fito ta yi gaye haka. Mai burjin Sultan tana da son wannan. Amma fa wani sirri da suke da shi guda ɗaya a gaye, suna son sa ƙananun kaya. Maganar gaskiya kenan. Ko a gida mai burjin Sultan aka iya samun ta da guntun siket haka da ɗan guntun wannan. Su suna da wannan a bisa ɗabi'unsu. Sai abu na ƙarshe kuma shine gabaki ɗaya da macen da namijin da fuska ta ɗaya da ta biyu da ta uku, unknown dark side ɗinsu. Unknown dark side shine abu wanda ba kowa ya san suna da wannan a tattare da rayuwarsu ba. Sai abu na farko shine suna da wuce gona da iri. Mai burjin Sultan akwai shi da wannan a bisa ɗabi'arsa, yana da wuce gona da iri. Abu na biyu kuma, wani lokaci suna da rashin tunani. Mun gaya muku in ga gaskiyan kenan. Wani zubin kuna yin abu hauka hauka, shirme shirme, shiririta shiririta. Duk wanda ka same shi yana da jin feeling a zuciya sosai, zaka same shi da overacting dama sosai. Abu na gaba kuma, baya ƙarfafa mawa wanda suke tare da shi gwiwa idan zai yi abu. Bai ƙarfafa maka gwiwa, sai dai sake baki yana kallon ka. Saɓanin Himlu, Himlu zai iya ƙarfafa maka gwiwa, Sauro ma zai iya ƙarfafa maka, amma Sultan ba zai ƙarfafa maka gwiwa ba. Amma shi kuma Uzu in ya ga kana abu kana wani haushi yake ji, ko kuma ya dinga maka dariya in ya ga ba za ka ci nasara kai ba. Kowane burji dai da yanayin nashi. Sai kuma manipulating, kamar Gemini yana da ƙoƙari ya saka kai mai wani abu, ka mishi kai wani abu don wani abu, ma'ana ya maka wani abu don ka mishi wani abu. Manipulating tracks, kamar na yi bayanin manipulating tracks, sai ku bibi bidiyon da kyau. Abu na gaba kuma shine rabuwa da mutum idan ya ƙuntata masa.
Ba tare da ya gaya masa ba. Yana da wani sai banza da kai, ya nuna bai san ma kana yi ba, ya nuna kawai ba ta kai ma yake yi ba. Duk mai bin registry wannan ɗabi'u ne da sai a hankali. Ɗabi'un shi ne wanda ba su da ke ba unknown dark side ɗin shi ne wanda ba kowa ba ne ya san da wa'innan a ɗabi'unsa. Mu kuma yau mun fito mun tona masa asiri. Wannan shine bayanin da zan yi a yau. So a nan za mu tsaya. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.